Shin kun san sabon makamin Hezbollah da ke sawa Isra'ila ciwon kai? Hezbollah na ƙara kaiwa Isra'ila hare-hare da jirage marasa matuƙa masu iya naɗar bidiyon harin da suke kaiwa, ciki har da masu yi wa manyan na'urorin tsaro na zamani layar zana. Sashen tantance bayanai na BBC Verify ya fayyace bidiyo 35 da 'yan gwagwarmaya da makaman na Lebanon suka yada tun daga ranar 29 ga watan Maris, waɗanda ke nuna hare-hare a kan sojojin Isra'ila da kuma motoci masu sulke da na'urorin tsaron sama a kudancin Lebanon da kuma arewacin Isra'ila ɗin. Ƙwararru sun faɗa wa BBC cewa rundunar sojojin Isra'ila ya zuwa yanzu ta kasa gano ƙwaƙƙwarar hanyar kakkaɓo ƙananan jiragen waɗanda a cikin sauƙi ke iya kaucewa na'urorin gano makaman da aka harbo, kuma Hezbollah na da ɗaruruwansu. BBC ta kuma bi diddigin hare-hare a kudancin Lebanon, ciki har da na ranar 26 ga watan Afrilu a garin Taiba. Bidiyon ya nuna sojojin da aka kai wa hari bayan wani farmaki akan helikwaftan sojojin Isra'ila da ya je domin ceto sojojin da aka raunata. Akwai kuma ranar Alhamis da jiragen akalla huɗu suka kai wa tashar sojojin Isra'ila hari a kan iyakarta da ke kusa da Kiryat Shmona, inda suka farwa jerin motocin sojoji. Ƙwararru dai sun ce ana iya ƙera jiragen da kayan da ake sayarwa a kasuwa da kuma wasu sassa da ake bugawa da fasahar 3D, sannan suna da matuƙar arha idan aka kwatanta da na'urorin tsaro masu matuƙar tsada da suke lalatawa. Rundunar sojojin Isra'ila ta faɗa wa BBC cewa tana sane da barazanar da jiragen ke yi mata, kuma tana zuba dukiya mai yawa wajen inganta na'urorin tsaronta da horar da sojojinta don inganta shirinsu.